Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙarshen makirci kashi na 14. Imran fitowa ya bayi yana ɗingishi, idonsa ɗauke da hawaye alamar ya faɗi. Hakan ne kawai zai sa ya tsira daga zargin kukan da ya. Kallon Fadila ta ƙure shi da shi, ta tashi da sauri ta rusuna tare da duba masa kafar. Wayyo bro, faɗuwa kai ne halan? Ba amsa. Haka ta miƙe ta kama masa hannu ta zaunar da shi bisa kafet. Abinci ta zauna ta zuba masa ta shiga bashi, dole yake amsa ba don yana jin daɗin sa ba. Duk abin da ya faru da shi ya dawo masa sabo. Wani irin zafi zuciyarsa yake masa. Ajiyar zuciya yake saki a hankali. Kaɗan ya ce kawar da kai sai ta bashi ruwa tare da maganinsa na rana. Wuyansa ta taɓa ta ji yayi zafi rau. Waya ta kira, nan take aka haɗo maganin zazzaɓi. Sai da ya sha kana ta kira Khalil. Ya kwashe kayan ya kai mata mota. Zama ta gefen gado, Imran na kwance suna kallon juna, yana limshe ido alamar bacci zai ɗauke shi. Jingina bayan ta jikin kujera tana tunanin Farida. Ji ta kamar an tsikare ta, sai ta tashi zaune. Hoton da ta gani a ɗakin Inna Rabi shine ya shiga yawo a idonta. Tabbas wannan shine dalilin da ya sanya ta guduwa. Lallai ta yi zaton ko mijinta ne Imran wanda ya mutu. To ai wannan ba shi ba ne. Kama ce kawai, duka zuciyarta take saka wannan zancen. Farida na tsula gudu a mota kamar za ta tashi sama. Hawaye ya wanke mata fuska, jikinta yana rawa. Ta shiga kiran layin Nura. Sai da kiran farko ya tsinke kafin a kira na biyu ya ɗauka. Duk ta tare numfashinsa da sauri. Nura, Nura, wallahi bai mutu ba. Yana nan a raye. Yanzu na gan shi a asibitin mahaukata na nan cikin Abuja. Na shiga uku na. Ke, ki natsu ki min bayani, waye kika gani ne? Haka duk kika wani firgice. Imran, Imran na gani yanzu a asibitin mahaukata. Fadila ƙawata ita ce ke kula da shi. What? Imran kuma? Ba dai Imran ba, sai dai wani, domin Imran akan ido na suka birne gawarsa. Ta yaya zaki ce Imran kika gani? Kuma ma uban waye ya ce ki je wurin Fadila? Kuka ta ƙara fashewa da shi. Wallahi tallahi Imran na gani. Nura na Nura, ka yarda da ni, ka tuna na yi zaman aure na shekara 5 da Imran, babu yanda za a yi na kasa gane shi. Gaban Nura ya shiga bugawa da sauri da sauri, ya rintse ido. Kansa ya shiga sarawa, ya soma tunani gaba ɗaya. Kansa ya kulle, ya rasa wani irin tunani zai yi. Ki maza ki dawo yanzu, abin da ya iya furtawa kenan ya kashewar. Zama ya akan kushin kamar an yi masa dukan tsiya. Ta yaya Imran zai kasance a raye bayan mu ne muka kashe shi sannan muka birne gawarsa? Kai, impossible, ba shi ba ne, ya faɗa da ƙarfi yana jijjiga kansa. Tun daga nesa Farida take buga horn. Mai gadi yana ji ya san ita ce, da gudu ya wangale gate ɗin. Ta zo ta shigo a 60 ko kwakwaran parking bata yi ba. Ta fito ba tare da ta rufe motar ba, ta shiga falon su da gudu. Sai da ta isa tsakiyar falon kana ta durƙushe tana haki tare da fitar da ƙwalla kamar an buɗe ruwan famfo. Nura tasowa ya durƙusa a gabanta. Ga min gaskiyar labari, ya abin yake? Ina buƙatar bayani kuma a nutsu. Yayi maganar cikin hargowa. Nan ta shiga bashi labari yana kallon bakinta kamar mai hadda har ta gama. Miƙewa yana naushin tafin hannunsa. Kai, ƙarya ne, ba zai yiwu ba, Imran ya mutu, sai dai mai kama da shi kika gani. Da sauri ya isa kan center table, ya ɗauki wayarsa ya shiga lalubo lambar Gamzaki, yana kaiwa kan sunan ya yi dialing. Ringing biyu Gamzaki ya ɗauka. Oga, ya ne, wani aikin ya samu kenan? Dan da na ji kiranka na san kuɗi ya zo. Gamzaki, aiki ne ya taso da zafinsa wanda zan ninka muku kuɗi fiye da biyan da na yi muku a da. Bincike nake so kai min a asibitin mahaukata da ke nan Abuja. An gama oga, wa kake so a bincika maka? Dr. Fadila ita ce nake so a bincika min komai nata da ke asibitin. Akwai wani mara lafiya take kula da shi na musamman. Ina so a samo min komai a kansa. Za ka iya tunawa da fuskar Imran wanda muka kashe? Ha ha ha. Oga, ta yaya zan manta da shi? Mu ne fa muka kashe shi kuma muka rufe shi a rami. Ai ba zan taɓa manta da fuskarsa ba. Da kyau. To wannan mara lafiyan yana kama da Imran. Ina son sanin waye shi da komai nasa in details. To oga, an gama, ka bani nan da kwana 2 zaka ji komai. Ka san ni irin gari ne. Ina da connection sosai, amma fa aikin naka yafi kowanne tsada. Yana faɗa yana sosa gemu kamar Nuran na kallon sa. Na sani, kar ka wani damu akan zancen kuɗi. Ni dai buƙata ta a yi min aiki mai kyau. Sai ya kashe wayar ya zauna bisa kushin. Yana hura iskar bakinsa. Sai ya shiga sheƙa wata irin dariya kamar mahaukaci sabon kamu. Sai da ya hautsina cikin Farida. Kai, wallahi ƙarya ne, Imran ya daɗe da mutuwa domin akan ido na ya mutu. Da dare, Imran yana zaune bisa gadonsa, Kuzaimatu ta zo ta zauna cikin natsuwa take kallon sa. Dan uwana, na kusa yin sallama da kai domin lamuranka sun gabato kuma kai ne zaka ƙarasa yaƙin da kanka. Zan taya ka da addu'a, sannan kuma banda wasa da ibada, ka zama kana yawan raya darenka da nafilfilu, insha Allah zaka ga haske cikin lamarin. A yanzu haka Nura ya samu labarinka a wurin Farida kuma ya sanya a yi masa bincike a kanka kai da Fadila. Sannan ka sani Dr. Fadila ba ta da masaniya akan kai ne mijin Farida. Duk taimakon da za ta maka ka yarda da ita, ba za ta cuce ka ba. Bari in barka ka yi barci sai goben Allah ya kai mu. Bata jira amsarsa ba ta ɓace. Washe gari.
Nura yanda ya ga rana haka ya ga dare, hankalinsa ya ƙi kwanciya, tunaninsa ya kasu ɓangare daban-daban. Ya ƙosa Gamzaki ya kawo masa bayani, ji yake kamar ya jawo kwanakin. Ba zai yiwu a ce Imran yana raye ba, saboda tun kafin mu rufe shi a rami ya riga ya mutu, sai dai wani mai kama da shi. In kuma mai kama da shi ne, to dole ya mutu domin kar ya zame mana wani damuwa. Zancen da yake ta sakawa a zuciya kenan hankali tashi. Miƙewa ya nufi toilet ya yi wanka, kana ya fito cikin shirin fita. Ya samu Farida zaune kan one seater, ta rabka tagumi, duk ta yi jeme-jeme kamar wacce ta tashi daga ciwo. Ke, ya kika zauna kamar wacce aka yi wa mutuwa? Gwara ma ki tashi ki ci gaba da walwala, domin ina mai tabbatar miki da cewa kashe shi zamu kuma yi a karo na biyu, ko Imran ɗin ne ko ba shi bane. A zabura ta kalle shi ido waje, kana ganin kashe shi zai zame mana abu mai sauƙi? Bayan yanzu yana ƙarƙashin kulawar asibiti, bana tunanin zamu kuma samun dama kamar na baya. Ha ha ha, haba Farida. Wai ko kin mance waye Nura ne? Ki kwantar da hankalinki kamar kin yi baƙo ya mutu. Imran gawa ne tuntuni, wannan ma mutuwa zai yi. Yana kaiwa nan a maganarsa ya sa kai ya fice, zuciyarsa na sake-saken abubuwa da yawa. Kaduna, Katuru Road. Inna Rabi ce zaune bisa kujera a tsakar gida tana surfe a turmi. Tsayawa ce tana mai da numfashi tare da kallon tafin hannunta da ya kanta. Hawaye ne ya zubo mata, Allah sarki duniya. Jin daɗi ko wuya baya taɓa dawwama ga bawa. Kuma kowane yanki na rayuwa tafe yake cikin jarabawa, daga wannan sai wannan. Haka rayuwa zai ta tafiya da guda-guda har mu koma ga Allah. Lallai rayuwar duniya ba komai bace ba, lahira ce matabbata. Allah ka ba mu dacewa duniya da lahira. Ka raba mu da soye-soyen zuciya wanda zai kai mu ga halaka. Amin. Ta farta a zuciya tare da tunanin rayuwarta na baya. Lallai na rasa dukkan bangon jingina ta. Allah ka amshi ran mijina, ka raba ni da gudan jina Imran. Ba ni da mataimaki sai kai Allah. Ka jibanci lamarina, ka kawo min sauƙi da salama. Hawaye ne ya wanke mata fuska, tana jin tausayin kanta. Sharewa ta sai ta saki guntun murmushi. Alhamdulillah, domin kasancewa ta cikin musulunci ma kaɗai rahama ce. Allah na tuba ka yafe min kurakurai na. Sai ta ci gaba da daka. Maƙwabciyarta Uwale ita ce ta kwaɗa sallama ta shigo. Inna, daka kike ashe? Ta yi magana tare da zama akan wata ƙaramar kujera da ta gani. Cike da murmushi Inna ta mayar mata da magana cikin na kurame. Ta Uwale, ya zami mai nema ai dole ya tashi don bai ga ta zama ba. Yanzu wannan surfan shine na uku da na yi a yau. Lalle inna kina ƙoƙari, amma fa wallahi ni lamarin ke na ɗaure min kai. A ce ɗan ɗanki ya rasu sai a yasar da ke a nan ba wani gata. Bayan Imran ya bar dukiya mai tarin yawa wanda inda an raba gado ke ma wata mai arziki ce. Ni dai ina baki shawara, wallahi ki kai ƙara kotu a bi miki haƙƙinki. Haka kawai mutane sun zama azzalumai, kamar jira suke ya mutu sun yi wani bake-bake da dukiyarsa. Ta maganar da ƙarfi cikin faɗa yadda inna za ta ji. Allah ya kyauta ya tsare ni zuwa kotu. Kwata-kwata duniyar ƙwaya nawa take? Shi kanshi Imran ya tafi ya bar shi, don haka abin duniya fararre ƙararre. Yanzu ma ai abin in gode wa Allah ne tunda ya bani hannun da zan ci gumin halak ɗina. Inna wallahi kina bani mamaki, tunda kin ki ai shi kenan. Dama kukan miya nake so ki san mani, zan kaɗa yanzu, na duba nawa ashe ya ƙare. Cikin hanzari inna ta shiga kicin ɗinta ta ɗauko mata robar kuka. Gashi sai ki ɗiba wanda zai ishe ki. Ta maganar kurame tana zama. Ai kaɗan nake so, goben Allah ya kai za ni kasuwar Laraba zan yi siyayya. To ki biyo min mu tafi, don ko ƙwayar shinkafa ba ni da shi a ajiye. Garin masara kawai ya min saura, shi ma ko rabin loka ba zai kai ba. Tana maganar da hannu da kuma murmushi a fuskarta. Nan dai suka taɓa hira, daga bisani Uwale ta tafi ta bar Inna cike da tunanin maganganun da ta yi mata. Tun lokacin da Farida ta koro Inna zuwa wannan gida, ta zuba mata kayan abinci, har yau bata kuma waiwayar ta ba. Hasali ma kamar ta manta da ita. Momin Nura ce kawai take kawo mata ziyara, sai Daɗi. Wani lokacin shi ma yana leƙo ta ya yi mata wani ihsani. Ba su tambayar ta ko tana da abinci saboda Nura kullum cikin ce musu yake ya je wurin Inna ya kai mata abu kaza da kuɗi. Shi yasa ko sun zo ba su tambayar ta saboda ganin su Nura sun wadata ta da komai. Tun Inna tana cin abincin a hankali yana raguwa har sai da komai ya ƙare tas. Ƙiri-ƙiri abin da za ta ci ya soma gagararta. Ta shiga sai da ƙadarorinta irin su ɗan kunnen zinari da sauran kayan amfaninta, duk ta cinye kuɗin a ciki. Da ta ga ba sarki sai Allah, sai ta tuno da sana'arta na surfe da ta yi a da kafin Imran ya zama wani abu. Sai ta shiga maƙota ta sanar musu da ta dawo da sana'arta na surfen gero, dawa, wake, duk da tana surfawa. Duk tana surfawa ta wanke yayi fes. Wasu ma har garin kunu suke sanya ta yi masu na dakan hannu. Wannan sana'a shine ya tallafa mata har ta kawo yanzu tana ci da kanta. Gwadabe Road. Ami ce zaune ta rabka tagumi, idanunsu sun yi luhu-luhu, alamun sun kumbura kamar ciwo suke mata. Nan kuwa tsabar kuka ne kawai.
Abba ne ya fito daga fat ɗinsa ya zauna bisa kushin. Wake Hajiya, ba za ki daina wannan damuwar ba sai kin haddasa wa kanki hawan jini ko? Ko ma me ya same ni, kai ne sila ai. Tana gama faɗar haka ta miƙe ta wuce kicin, rai a dagule. Guntun murmushi Abba ya bi ta da kallo har ta shiga kicin. Hindatu kenan, ni ma kaina hukuncin da na yanke wa Fadila yana damuna. Amma ba yanda na iya domin hakan take so, kuma ba fashi sai ta ɗanɗana rashin mutukunna. Ta hakan ne za ta gane kuskuren da ta yi mana, sannan duniya in ta koɗa ta za ta mana biyayya akan duk abin da muka sa ta. Ya yi zancen zuci tare da murmushi, sai miƙe ya bi bayan Ammi zuwa kicin don ya lallashi abarsa. Niamey Road. Fahad ne zaune kusan ƙasan kafet, mama na zaune bisa kushin ta ce, "Fahad, yau na ga kun tashi da wuri, amma kuma na ga alamar gajiya a jikinka." "I mama, yau ban yi dare ba, amma na sha aiki, kin san aikin banki akwai wuya. Gashi duk sun maida mana ido kamar na makafi, dole sai da medicated glass. To ya za ku yi kullum aiki a cikin kwamfuta? Ai dole. Ya jikin naka, da fatan yau da sauƙi sosai?" "Alhamdulillah, ai na yi garau, ciwon kan da nake ji yanzu yawan ji yanzu ma babu kwata-kwata." "To masha Allah, fatan mu dama kenan ka samu lafiya. Amma dai Fahad, har yau baka faɗa mana abin da ya faru a tsakaninka da Fadila ba, ka yi mana shiru. Kuma ina tsoron irin hukuncin da muka ɗauka a kanta ya zama cewa ita ce mai gaskiya, kaga mun zalunce ta." "Mama, ina ganin mu bar maganar Fadila domin wallahi ba zan iya tuna komai ba yanzu. Dan ji nake kamar a mafarki muka yi aure yanzu ne na farka, kuma zan je in samu Abba akan hukuncin da ya ɗauka a kanta ya yi tsaurari. Mace ce ita, bai kamata a yi mata haka ba. Ni ya kamata a hukunta ni da na yi sakin." Kar ka soma zuwa gidan yanzu domin Umar yana da cikinka, in ka je kuwa zai haife ka. Gwara ka ja bakinka ka yi shiru, ai ya fi ka santa. "Haka ne, to Allah ya shiga cikin lamarin komai ya zo da sauƙi." "Amin. Tashi ka je ka watsa ruwa, ga abincin can a dining." "To mama, ina ganin ma sai na yi sallar magarib kafin na kai ga cin wani abu." Sai ya wuce ɗakinsa. Bayan kwana 2. Abuja, Gamzaki ne zaune a falon Sinura, ya zuba ruwan sanyi na gora a kwaf ya ɗaga ya sha, ya jiƙa maƙoshi yanda zai ji daɗin ba da bayani ya ce, "Oga, na yi bincike sosai, ko in ce na samu wani likita ya bincika min komai, amma sai da na biya shi kuɗi 150,000 kafin ya min binciken komai da yake mutumina ne." Nura ya gyara zama yana shafa sumar kansa, "Ya sunan likitan?" "Sunansa Dr. Bilal Khalil." "Bilal Khalil, ya yanayinsa yake? Domin na san mai irin wannan sunan." "Dogo ne siriri kuma baƙi ne, yana da hakiya a idonsa na dama, yana da kyau ba laifi kuma yana da surutu sosai." Nura ya kwashe da dariya, "Shege Bilal, ashe shi ne, lallai na yarda kowane aiki aka bashi zai yi in dai da kuɗi. Schoolmate ɗina ne, mun yi karatu a University Usman Dan Fodiyo na jihar Sokoto, ƙwarai medicine ya karanta, kuma bala'in tsoro na yake, don na taɓa raba shi da wata budurwa da ƙarfi da yaji, ya haƙura ya bar min. Har dukan tsiya na taɓa yi masa, tun daga lokacin ya shiga shakkata. "Da kyau Bilal, wannan karan da bulalar kuɗi zan bi ka da shi. Na san kai ɗan tsako ne, sai ana yi ana watsa maka hatsi. Na tabbata za ka yi duk abin da na saka." Ya ƙara shi magana da dariya, Gamzaki na taya shi. Sai da suka yi dariya na tsayin minti 2 kafin suka tsagaita, Gamzaki ya ci gaba da cewa, Dr. Fadila ita ce star ɗin asibitin domin duk ta fi su matsayi da ƙwarewa wurin aiki. Hakan ne yasa duk wani abu in ya taso ita ce a gaba. Sannan tana yin duk abin da ran take so, babu mai hana ta saboda matsayinta. Wannan mara lafiya ya jima a asibitin sosai. Sun ce ya kusa shekara, kuma yaron wani dattijo ne, shine Dr. Fadila ta tallafa musu saboda ba su da ƙarfi. Ita ce ke kula da komai nasa, kuma mara lafiyan ya yi mugun sabawa da ita. Nan dai ya kwashe duk labarin da Dr. Bilal ya bashi game da rayuwar Dr. Fadila da Imran na nan cikin asibiti ya sanar da Nura. Jinjina kai Nura ya, "Waye shi wannan tsohon, ya sunansa? Ina son sanin daga wani gari suke kuma an tabbatar da ɗansa ne, shin ya sunan mara lafiyan?" Gamzaki ya jinjina kai. "Dr. Bilal ya ce ma sunan mara lafiyan Imam. Dr. Fadila tana kiransa da browser." Wannan binciken sai da ya duba folder ɗinsa ta cikin system ɗinta. Ya ce sunan tsohon Baba Habu. Matsalar ba a rubuta address ɗinsa a jikin folder ɗin ba. Nura ya sauke ajiyar zuciya mai nauyi ya gyara zamansa. "Imam Imran. Sunan ya kusa zuwa ɗaya." Ya faɗa yana busar da iskar bakinsa. "Kaga fuskar mara lafiyar?" "Ƙwarai na gan shi, kuma babu bambanci da wancan Imran ɗin da muka kashe. Bambancin su kawai wannan mahaukaci ne." Nura ya shiga naushin tafin hannunsa. "Ina buƙatar sanin asalin wannan tsohon da address ɗinsu. Ina so kai da yaranka ku je jejin da muka birne gawar Imran, ku bincika inda muka birne shi ku haƙa. Oga, bana tunanin za mu gane daidai ramin da muka rufe shi saboda babu wani shaida da muka sanya a gurin. Ku je ku yi ta haƙawa har sai kun gano ramin. Amma oga, yanzu fa gawar da ta zama ƙasa sai ƙashi da ya koma, ta yaya za mu gane?
Ta yadda in aka ga rami da ƙashin mutum shine ya tabbatar man da gawar Imran ne da ya mutu. Dan yanzu na shiga ruɗu da kokwanto. Ya ƙarasa cikin hura hanci da juya idanunsa kamar wanda ya sha wani abu. Gamzaki, bana son aiki da wasa domin ka san bana wasa wurin biya. Ina so ka sanya ido akan zuwan wannan tsohon asibitin kuma a bibiye shi har zuwa gidansa. Ya magana da ƙarfi. Gamzaki ya miƙe, an gama oga, za mu dage domin ba kai kaɗai ba, hatta mu rayuwarmu yana cikin hatsari. Yana kaiwa nan a maganarsa ya fita cikin sauri. Nura bi bayansa da kallo, ya zauna bisa kujera, zuciyarsa na wani irin mugun harbawa. A asibiti. To masu saurare, a nan za mu dakata. Ni Mami ba nake muku fatan alkhairi, amma kafin nan, masu saurare, muna ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe da liking da sharing kana da comment. Mun gode. Bismillah.